Wanda ya je na iya biyan manzon Allah ya taho mu tafi. Wanda kuma ya ji biyar manzon Allah ba dole ta ba, yana da wani wanda ya fi mai biya ta tafi mai biyan manzon Allah, to ya kama hanya, ba mu tare da shi. Mu kan muna tare da manzon Allah. Ina bisa ga mazhabar Shata. Me mazhabar Shata? Yace na tsaya ga Annabi Muhammadu. Ba haka Shata yace ba? To yanzu Shata mawaƙi yayi hankalin tsayawa ga Annabi Muhammadu, ni daga tafsiri da Alƙur'ani nika cewa in saki Muhammadu in kama wani. Saboda Allah jama'a, na kyauta maka ina in ni haka nan. Don hakan ga nan inda Shata ya tsaya, ni ma na tsaya, na tsaya ga Annabi Muhammadu. Sai Shata ya ci gaba da wa'azi, ya ce kowa tsaya ga Annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa gobe lahira, kai ku dai tsaya ga Annabi Muhammadu. Don haka mun tsaya ga Annabi Muhammadu. Duk abin da ya saba ma maganar Annabi Muhammadu, ni aure na maganar banza ce. Ban barin maimaita ta sai har ranar da Allah ya amshi rayuwata. Wallahi ni ko in haɗi ko ka in haɗi, wallahi shi a cikin zuciyata. Duk maganar ta saba mata manzon Allah, ni aure na maganar banza ta. Ta zama maganar 'yan sanda. Na fatar kun fahimta, maganar 'yan sanda ce ne a wuri na. Duk maganar wanda duk manzon Allah ya ce iya ce a'a. Hita batun mutum guda, duk duniya su ce a'a, ni a wuri na sun yi maganar banza, sun yi maganar 'yan sanda. Maganar manzon Allah ne ita da kima gare ni. Wannan ita aqida ta. In bata ce kuma ban buƙatar shari'a, abin da bisa ga wannan batat. In shi aka kore mutane ka kowa kowa ya wace ya babbelle ya bashi ɗaya, na yadda in zanna ni aka wannan aqidat. In dai aka wannan aqidat ta, na yadda da zama ni ɗaya wallahi. Amma ina bisa gare ta. Annabi Muhammadu kan abban saki in bi wani. Kowa wallahi bai kai min can ba. Kuma in ka bi wani wanda ba Annabi Muhammadu, na san baka da hujja. Na san shedanci ɗaya na da rashin rabo. Wanda duk ya saki maganar manzon Allah ya bi ta wani, kowane ne ya bi ko duniya. Ni abin da nika ɗauka ta ga ɓatacce nan wanda an marshi rabo, bai da rabo duniya, bai da rabo lahira. Ko saki maganar manzon Allah ya bi ta wani, wallahi bai da rabo. Haka Allah ɗauke ya ce kun ɓatacce na. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa la tubdilu a'malakum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bata ayyukanku. Ashe kenan saba manzon Allah yana bata aiki. To faɗa min duk duniyar ga malamin da an ce in baka bi shi aikin kana ɓaci. Faɗi guda. Ka bar saurani, na kalubalance ka, kawo min malami guda da an ce in baka bi shi ba aikin kana ɓaci. To shi manzon Allah ba ma ɓaci, mi ka ɓata aiki? Kafirci, kahirta aka in an ka saba manzon Allah. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun. Samo bayanin da Imam Ahmad bin Hanbal yawa aya ga ka gani. Imam Ahmad ya ce wai ka san ko mecece fitinar? Ya ce shirka da kafirci. Wanda ya saba manzon Allah tabbas ya zan kafiri. To kawo min mutum guda wanda in ni saba mai na zan kahiri, kawo min shi, na ce babu shi duk duniya. Ko Abubakar ni saba ban kahirta, balle wanda bai kai Abubakar ba. Sai na Abubakar As-Siddiq ba shine.